Ɗaruruwan mutane maza da mata ne suka hallara a dandalin garin Balleyara na jihar Tilaberi domin karɓar tallafin da hukumar PAM ta saba bayarwa a kowane wata ga magidantan da tashin hankalin da ake fuskanta a kan iyakar Nijar da Mali ya tilasta wa arcewa. Kamar yadda aka saba, a wannan karan ma kowa ya zo da tikitinsa a hannu. Hasiyatu Usaini, wata dattijuwa da ta karɓi nata rabon, ta bayyana farin ciki a game da wannan yunkuri.
Lakkal tuna dai no kande iri.
Ta ce tashin hankali ne ya koro mu, amma tun da muka zo nan ba mu fuskanci kowace matsala ba. Muna yi wa PAM godiya da tallafin da take bamu. Ni tsohuwa ce, ba zan iya aikin ƙarfi ba, amma duk da haka ina kira ga PAM ta taimaka mana da kayan aiki ko ma wani iri ne, domin ba zai yiwu ba mutum ya jira kullum sai an bashi.
Zama warsu du noyen wati kulu.
Burema Isaka, magidancin da ke ɗauke da nauyin mutane akalla 14, ya kwatanta tasirin wannan tallafi a gare su 'yan gudun hijirar cikin gida.
Wallahi taimakon nan dai, in ba da ɗan taimakon nan, waɗansu ma waje cikin mu ma da sun wace nan. Amma da taimakon nan da Allah ya sa muka zauna ba mu wuce, mutane ba su wuce nan ba. A jimilla dai na taɓa samun jika 50 da wani abu. Mun gode musu ƙwarai, kuma aiki tubarakallah ana yi shi gwargwado wanda hali ya yi, kuma babu kwaraniya, babu tashi hankali, a hankali kwance kowa na samu nashi kuɗi ya ta yi gyara harkar shi.
Lalacewar al'amuran tsaro a jihar Tilaberi sakamakon yadda 'yan ta'adda ke cin karensu babu baka a ƙasashen Mali da Burkina Faso ya sa al'ummomin garuruwan da ke kan iyakar Nijar tserewa daga matsugunansu don zuwa neman mafaka a wuraren da ba mahalli ba kuma aikin yi ko wata madogara. Dalili kenan WFP ke tallafa musu da ɗan abin masarufi. Abdullahi Sar shine shugaban ƙaramin ofishin PAM mai kula da jihohin Tilaberi da Doso.
Les opérations d'assistance alimentaire aux déplacés et réfugiés dans la région de Tillabéri.
Ya ce ayyukan rabon tallafi ga 'yan gudun hijirar cikin gidan jihar Tilaberi abu ne da ke gudana a dukkan manyan biranen gundumomin wannan jiha, saboda nan ne mafakar irin waɗannan mutane da suka tsere daga garuruwansu ba shiri. PAM ce ke ba su tallafin abinci a kowane wata. Nan muna Balleyara, inda akasarin mutane suka gudo daga Bani Bangu saboda hare-haren da aka yi fama da su. Akalla sun kai mutane 4,000 a nan, inda PAM ke taimaka musu da abinci.
Ici, on a environ 4000 déplacés.
Matsalolin tsaro a jamhuriyar Nijar wani al'amari ne da ya samo nasaba daga aika-aikar 'yan bindiga da 'yan ta'adda a ƙasashe makwabta, wato Najeriya, Mali da Burkina Faso. An kuma yi katari lamarin na zuwa a wani lokacin da illolin canjin yanayi ke ƙara tsananta, wanda kai tsaye ke shafar sha'anin noma da kiwo a ƙasar da kashi 80 daga cikin 100 na al'ummarta ke zaune a karkara.